Turƙashi, wata Kirista ta kira Donald Trump mai bakin jarka. KB International ya haɗu da sharrin AI. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wata baiwar Allah, ko kuma dai in ce na wata Kirista, wanda aka hango ta tana kiran shugaban ƙasar Amerika da mai bakin jarka, inda dai take magana akan cewar fa yanzu gaba ɗaya fa ana so ne a yi sulhu, amma shi Donald Trump ya kafe, ya tsaya, ya ce fa shi sai ya yaƙi Najeriya. To in ma arewacin Najeriya zai yaƙa, to ai dole akwai Kirista, cewar ta. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga da faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ko da yake gobe ne birthday ɗina, ban so in yi content yau ba, amma ina so in ɗan yi wani magana kaɗan akan wannan pastor da kuke gani akan screen ɗinan nan. Wannan pastor ɗin, he is a Christian pastor, pastor ɗinmu ne Kristoci. Amma akwai wani abin da nake son faɗa, ina son ɗan ba mu wani shawara ne mu Kristoci. Na yi coming across wani bidiyon ɗin wannan pastor ɗin inda yana interviewing wata yarinya Krista wanda wai tana aiki a wani asibiti a wani community, akan wai Fulani bandit sun zo wurin, amma da Fulani nan suka zo sun raba tsakanin Musulmai da Krista, wato da suka kawo attack din sun ɗebi matan Krista ne kaɗai suka kai su bayan dutse, sun je sun raping, amma ba su raping Musulman nan ba. Kun gane? Sannan kuma ba wai ma information da yake bayar shine damuwan ba. The way, the tone, da irin muryan da yake faɗin abun is such a thing that idan kai Krista ne, idan baka da self control, in kana jin irin wannan magana zuciyanka zai iya tashi. Yau ana neman lasting peace ne a Nigeria, ba wai ana neman a zo na ana apportioning blames bane. Don in maganar rape ne, ko a garin Hausawa inda Musulmai ne ma zalla ana raping mutane, su Chibok girls nan wanda wani sun su ma tafi da su, ko har ma kamar ma an aure su ga baki ɗaya, da yawa daga cikin su ma Musulmai ne. A daina nuna son zuciya. Tun irin muryan da mutumin nan kullum yana granting interview yana magana a kai, if care is not taken, wannan abun zai kawo serious religious war, ba ma a arewacin Najeriya ba kaɗai, sai abun nan ya haɗa mu fada da Yorubawa da Igala ga baki don su ma Musulmai ne. Ba wanda zai yarda a ce wai yau ana ta ɓata ma yaren shi suna ko ana ta ɓata ma addinin shi suna, kullum ya zo ne yana shiru. Ba ce wai kar wannan pastor yayi magana ba, amma idan yana magana, dan Allah ya dinga faɗan maganan nan a murya inda za a iya zo na a yi understanding, a yi tunanin solution, ba inda yake magana ba. Dan Allah ku dan ji maganan da wannan mutum yana faɗa.
So do we know why they went for these ones in particular?
We don't know. The truth is we don't know. But the real blueprint to deal with Arna, to deal with Christians, if they cannot rape them, let us kidnap them, plunder them, destroy their farm crops, invade their village, kill them. That is Islamic agenda on Christian in Nigeria. She was taken.
Bayan wannan mutum ya gama maganan shi, wannan pastor ɗinmu nan, a lot of people, har ma da Christians ma in the comment section, sun san cewa wannan mutum, yanayin maganan shi da irin maganan da tun da yake magana da shi a interview nan zai iya triggering religious problems a wannan kasan, har suna ce wannan mutum zai iya causing World War 3. Ba ce kar ya yi magana ba, amma inda yake yin abun, in kai mai ganewa ne, zaka gaya ma kanka gaskiya as a Christian, zaka san cewa gaskiya nashi abun yana yawa. Dan Allah dan Annabi, ba ce kar ya yi magana ba fa, amma ya dinga faɗan maganan nan inda za a samu lasting peace, ba wai kullum zai dinga triggering bacin rai da me da me da me a tsakanin mutane ba ne. Ku duba comments ɗin mutane, it's not nice. Har ma su Igala wani su ma sun fara fito suna cewa ar su ma an kidnapping yan wani su, kuma su ma Musulmai ne. Wato ana ce su dukan su kaɗai, dukan su kenan. Don yau in kana cewa Musulmai ne yake yi, ko kuwa Musulmai ne duka suke yin wannan abun, it means kana hada da Yoruba wanda suke sallah, it means kana hada da Igala wanda suke sallah. Idan dama ana abun domin Islam ne, ku daina kuna generalizing mutane ga baki daya, ku nuna akan cewa su haka ne, a'a, suna kashe mutane just because kaɗan daga cikinsu sun deciding su bar Shetan ya shiga zuciyansu. Yon nan mu mata Kristoci, za ku ji daɗi idan Musulmai suka ce wai dukkan mu matan Kristan mu karuwai just because muna zuwan club, muna dressing, muna barin nonon mu, muna barin jikin mu a waje? It does not mean that dukkan 'yan matan Christians, they are loose.
Amma kuma idan musulmai ya faɗa haka, because some of us in numbers suna yi, dole za mu ji zafi. Amma kuma it does not mean that dukan mu haka muke. So inda ban wa so a generalizing ɗinmu a kira mu suna, ko kuwa a generalizing ɗinmu a zage mu, hakan nan mu ma mu considering wayannan mutanen su ma they are human beings, kuma suna da emotions, suna da feelings. Ba kyau mu dinga yin haka. We should be looking for solution right now. We should be calling for peace. As a man of God, kana magana, ya kamata kullum ka dinga kiran peace ne, ko ba haka bane? Ka dinga kiran musulmai, okay, muna nan tare, wannan abun yana affecting ɗinmu, mu haɗa kai, what is the way forward? A samu a san da za a tackling wannan abun. Amma ka dinga magana ka ce asalin blueprint din Muslim agenda ne, kaza kaza, it is either a kidnapping, in bara iya kidnapping ba a kashe, in bara iya kuma ji me ya faɗa, ba sai na yi magana sosai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine KB International ya haɗu da sharrin AI. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar TikTok, wato KB International, a yau ya haɗu da sharrin AI, inda aka haɗa masa wani AI inda aka nuna shi fa yana siyar da rake. Inda dai a asalin maganar fa KB International an taɓa masa tambaya shin zai iya siyar da rake a miliyan 5, inda ya ce a miliyan 2 ma zai iya siyarwa. To fa ya haɗu da sharrin AI, inda dai aka haɗa masa wannan abu, inda a yanzu shine fa ya fito yake ta ƙorafi, inda yake magana akan cewar fa shi ba zai ɗauki wannan abu ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwana. Dama ba komai ba ne yasa na fito zan yi wannan maganar, sakamakon wani abu da aka yi min ban ji daɗin sa ba, shine na fito zan gaya wa duniya dan in fita daga wannan zargin. Akwai wani bidiyo da aka yi ana wasa, aka yi bidiyon ake tambaya na zan iya tallar giya akan miliyan 50, sai na ce eh, akan miliyan 20 ma zan yi, amma fa da sharaɗi in har ya halatta hakan a yi tallar zan yi, tunda giya ai ba abu ba ne mai kyau kuma bai halatta ba a matsayina na musulmi, jikan musulma, dan musulma, wanda kakana na 10 ma musulmi ne. Na ce ni ba zan iya yin tallar giya ba akan wai miliyan 50, amma da a ce ya halatta zan iya yi. Sai aka datso wajen da na ce zan iya tallar giya akan miliyan 50 aka yi posting. Gaskiya wanda ya mun wannan abu ban ji daɗi ba, saboda in gaskiya ne a sa bidiyon full mana. Wallahi ban ji daɗi ba. Daman na fito ne in faɗa sakamakon duk yanda kake a rayuwa kana da masoya, akwai masu ƙaunar ka, akwai masu kishin ka, wanda in kai wani abu ba mai kyau ba za su ji zafi kuma ba za su so hakan ba. Kuma sakamakon wannan abin da aka yi mun cutarwa ne, sakamakon akwai mutane na mutanen arziki wanda muke mutunci, sun kira ni sun nuna mun ba su ji daɗin wannan abun ba. Na nuna musu nima cin amana ta aka yi, datsewa aka yi. Amma da Allah ina kira ga 'yan uwana da abokaina da masoyana, ko kuma in ce gaba ɗaya musulmai na faɗin duniya, a gafarce ni wannan bidiyon da aka yi min cin amana ta aka yi, amma ni ba haka nake nufi ba. Na barranta kaina da wannan maganar, bidiyo na aka datse, kuma wanda ya min haka Allah ya isa ban yafe ba. Ba wai na fito ba ne ko dan ina jin tsoro ko dan wani abu ko kuma dan in kare kaina. Ni a wajen Allah nake neman wani kariya, ba wai wajen mutum ba. Kawai ina so in gaya wa akwai waɗanda suka ji zafin maganar, wanda suke ƙaunata, ‘yan uwana, shine na fito in yi magana don in fahimtar da su, saboda duk yanda ka kai a rayuwa baka fi ƙarfin kai kuskure ba. Ni ɗan adam ne, kowa akan doran kuskure yake. To ni dai wannan abu ma ko da hakan na faɗa kuskure ne. Da Allah ina roƙon ‘yan uwana da abokaina da Allah su yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba, kuma wanda ya min haka cutarwa ne, Allah ya isa ban yafe ba.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda wata Kirista ta fito take ta neman sulhu, ko kuma dai take kira ga shugaban USA wato Donald Trump da fa a zo a yi sulhu tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Domin kuwa fa in dai aka ce za a yaƙi to arewacin Najeriya, to dole fa Kiristocin su ma sai ya shafe su. Domin kuwa musamman ma 'yan tattalin arziki ko kuma dai wani abu duka yana arewacin Najeriya ne. To don haka ma in dai aka taɓa Arewacin Najeriya, to fa har da kudancin Najeriya ma dole sai sun girgiza, domin kuwa fa duk wani fannin kasuwanci duk yana arewacin Najeriya. To akan haka ne dai take kira ga shugaban ƙasar USA da fa a dakata da wannan abu da ake shirin yi. Sannan kun ga yadda KB International ya gamu da sharrin AI, inda dai aka haɗa masa wani AI inda aka hango shi fa yana siyar da rake, inda aka haka ne dai ya fito yake ta magana akan cewar fa shi fa baya son irin wannan abu, domin kuwa dai shi a rayuwarsa baya son irin wannan abu ko kuma dai a dinga masa irin wannan iskancin. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.